To fa jama'a, albishirinku, ga ɗan gidan Matawalle ya bayyana, wato Presido na cikin shirin Labarina. Mun san jama'a za ku yi mamaki na yanda wai a ce Presido na cikin shirin Labarina shine ɗan Matawalle. Masu saurare, gyara zama domin jin cikakken sharhin da muke ɗauke da shi akan wannan wato shiri na Izzar So kashi na 65. Kamar yadda za mu bayyana muku cewa Presido na cikin shirin Labarina shine ɗan gidan Matawalle. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyo haka, wato matar Matawalle Hajiya Sara ita ta bayyana wannan hoto, da kuma wato Nura Mustapha Waye da Lawan Ahmad duk sun bayyana wannan hotuna yayin da wato ake ɗaukan wannan shiri. Yayin mun san yanzu masu sauraron mu kun cika da mamakin cewa ya za a Firzo na cikin shirin Labari na ya zama shine ɗan gidan Matawalle. Kamar yadda kuka sani dai, yanzu haka shirin Izzar So ɗin ya ɗauki zafi, duba da yanayin ƙadamin da ake ciki na yanda wato Hajiya Nafisa ta yi zafi, wato Hajiya ita ma Hajara ta yi zafi. Duba da yanda wato Hajiya Nafisa ta ɗauki hannu ta mari Hajara, ita ma Hajara ta ɗauki hannu ta rama marin da ta mata. Kuma mun san cewa masu saurari yanzu haka kuna shirin ku ga waye wannan ɗan Matawalle da zai zo. To yanzu dai ta riga ta bayyana, Farazona cikin shirin Labari na shine zai bayyana a mazaunin wannan ɗa wato da za a kawo wa Matawalle. Sai dai kuma masu saurare, abin da ba ku sani ba shine, shin wannan Farazona cikin shirin Labari na shine ɗa ga Matawalle na gaskiya ko kuma a'a shine na ƙarya wanda za a kawo wa mai girma Matawalle, wanda Hajiya Sara take shirya hakan? To masu saurare dai a halin yanzu ba za mu bayyana maku ba, idan ku ne zai gane maku cewa shin Firazdo ɗin na cikin shirin Labari na, kamar yadda muka gaya muku, shine ɗan Matawalle, shin idan ya shigo a na ƙaryar zai zo ko kuma a'a a na gaskiya zai zo? Sannan kuma wace iriyar rigima ce za ta ɓarke tsakaninsa da su wato Hajiya Sara a tsakaninsu, tunda dama kashe mu raba za su ringa yi da kuɗaɗen Matawalle idan an samu? Babu shakka kaga kenan akwai rigima. Kowa ya san waye wato Presdo, kowa ya san irin rawar da yake taka a cikin shirin Labari na, kuma ku kanku kun san cewa babu shakka bai zama lalle a yi zaman lafiya tsakanin Hajiya Sara da wato Presdo ba, saboda bai zama lallai duk wani tsari da za ta kawo masa na son zuciya yabo ba, saboda kun san shi da izza da takama shi ma. Shin mai girma Matawallen ma zai yadda da cewa shi ɗansa ne ko kuma ba zai yadda ba? Wannan dai babu shakka masu saurare mun san za ku so ku ga yadda wannan shiri na Izzar So kashi na 65 zai kasance.
To yanzu idan ban katse hanzarinka ba, za mu tafi zuwa gaba ta gaba. Kamar yadda ka sani, shirin nan na Izzar So yana da rikice-rikice a cikinsa.
Sosai,
Kamar yadda yanzu muka tattauna akan tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. To yanzu mu koma kan batun Hajiya Sara. Tana ƙoƙarin za ta ƙirƙiro ɗan ƙarya wa Alhaji Matawalle. Kamar yadda ka gani, Malam Hamza ya ƙi karɓar.
Ba ka ganin cewar za ta san yadda za ta yi ta cusa wa Alhaji Matawalle aniyar cewar tabbas wannan ɗa nasa ne?
To alhamdulillah, ka zo kan gaba. Ko da a ce Hajiya Sara tana yunƙuri ta yi iya ƙoƙarinta daga ta tusa wa Matawalle wannan ɗa a matsayin ɗansa, to fa kar ka manta akwai mahaifiyar wannan yaro. Ita kuma mahaifiya ta san ɗanta, saboda mahaifiya ita ta haife shi, ta rene shi.
Eh, amma ba ka ganin yana ƙarami ya ɓata, har yanzu ya girma wajen shekara da shekaru?
Wannan duk dozin mata, wannan ba zai zama matsala ba. Dole ne mahaifiya ta gane ɗanta. Mutane guda biyun nan, wannan Hajara da mahaifiyarta, su ne za su iya ba wa Hajiya Sara matsala. Ko da a ce shi Alhaji Matawalle ya ɗau wannan ɗa na ƙarya a matsayin ɗansa, to waɗannan mutum biyun su ne za su ba wa Hajiya Sara matsala. Dalilin ko shine dama sun fuskanci ƙiyayya ƙarara a idan Hajiya Sara.
To yanzu ma'aje wannan gaba da za ta iya yiwuwa da ba za ta iya yiwuwa ba. Yanzu kusan mafi akasari masu sauraron mu mun san kamar yadda kuke kallon shirin Izzar So, tun lokacin da aka yi maganar cewar ɗan Matawalla Ali ya ɓata, wato yana da ɗa namiji. Mun san kun fara sawa a ranku Umar Hashim shine wannan ɗa na Matawalle. Kuma kazalika lokacin da Umar Hashim ya zo zai gaisa da wato mahaifiyar Hajara, a lokacin da ya jawo wata aya ya fassara a dangane da batan ɗan nata.
Ta ce tana
Ta ce tana so ɗanta ya kasance To yanzu kana tunanin kamar yadda masu saurare suke ta tunanin cewar ina ma a ce Umar Hashim ne ɗan nan, kai ma kana da wannan tunanin cewar Umar Hashim zai iya kasancewa shine wannan ɗan, ko kuma a'a wani ne can daban ɗan, Umar Hashim ba shi da alaƙa da wani zama na ɗa ga Matawalle?
wato Aliyu kenan. Eh to, ni wannan ƙudiri ne a zuciyata, na bawa kaina, amma dai masu sauraro muke son su binciko na amsa. Ai akwai amsoshin da ba wai mu ne kamata mu ba su ba, su masu sauraro muke son su binciko. Shin a naku prediction ɗin, a naku fahimtar nan gaba, shin Umar Hashim shine dan Matawalle ko kuma a'a akwai dan Matawalle na zahiri a can gefe wanda ba a san inda yake ba, kamar yadda ake neman sa a gurin Malam Hamza?
To a mu ɗan koma baya, ina ga a cikin shirin akwai wata tsangaya da aka taɓa nunawa, kuma tsangayar ina tunanin kamar lokacin da Umar Hashim suka samu saɓani da Hajiya Nafisa ya ce ya aje aiki, idan ba za ka manta ba. Ai ta zo ƙauyen, kuma a ƙauyen za ka ga kamar ai a makaranta aka nuna shi yana ɗaukan karatu a wajen wani malami, mahaifinsa. Sai dai kuma da mu da masu saurare duk mun gani, amma ne ba wanda zai san cewar wannan malami mahaifin Umar Hashim ne ba mahaifin Umar Hashim.
ko kuma haka